Assalamu alaikum, barkanmu da dare. Wannan bidiyo zan yi shi kamar yadda na alkawari akan sanya stop loss, wanda yana da matuƙar muhimmanci a trading. Kamar yadda ku gani, wannan Pi ne, amma da gani ai mun ga yana tafiya a down trend ne, ba buying zan yi ba wannan, sai dai in yi selling. So za ku ga low ɗinsa a 24 hours 0.4501 ne. So yanzu ina son shiga trade ɗin nan, bana son a yi ƙasa da ni sosai, shine zan sa stop loss. Bara mu shiga mu yi, za mu yi trading. So in ka shiga cikin nan inda za ka saya trade, kun ga a market order yake, zan iya canza shi zuwa limit order, zan iya barinsa a market order. So in na fi son in sai shi a yanzu a current price, kawai zan shiga mai da shi market order kamar yadda na bayani a sauran videos ɗin baya. Sai in zo nan, wani adadi nake so in siya? Inda kuɗi a cikin account ɗin, za ku ga nan adadin dollar da yake ciki ya fito. In duka zan zuba mata, shikenan. Sai in taɓa nan inda aka sa TP/SL. Wannan Bitget ce nake amfani da ita. So me stop loss ina? Ba na son farashi ya ƙasa da 0.45, shine ƙarshen asarar da zan iya yi in na shiga a wannan farashin. In dai ya zo nan, to na san kasuwan nan ƙasa ta ci gaba da yi, to a fitar da ni. In za ku lura, za ku ga daga nan gefe kun ga minus 3.77% kawai zan yi asara. In ina da dala 100, dala 3.7 kaɗai zan iya yin asara. In ina da dala 10, bai fi 0.37 dala kaɗai zan yi asara ba, which is normal. Shine za ka yi bacci har da munshari ba tare da kana tunanin me kasuwa take ciki ba. Otherwise kana bacci za ka iya samun minus 50% ma, minus 20, minus 30. So stop loss yana da matuƙar muhimmanci a trading, ba shi da wahala amma kana buƙatar sa. Kuma dole sai ka san chart pattern kafin ka sa shi, ba kawai za ka ringa sa bane open. Sai ka duba chart ɗinka, sai ka sa stop loss. In ka gane cewa chart ɗin nan in dai ya fasa ƙasan nan da akwai matsala, to anan za ka sa stop loss ɗin. Allah ya samu dace. Na gode, sai an jima.